Hello and good day. Welcome to the today's episode of the Kannywood Reporter. If you are new here, be sure to subscribe to our channel and visit our website at www.kannywoodreporter.com.
To, jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai sunana Hannatu Bashir, wacce aka fi sani da Hanan. Sannan character na a wannan fim ɗin na fito da suna Hadiza. Wannan aiki kuma muna yin shi ne a garin Jos. Gaskiya ne, ga mu dai akan duwatsu kuma muna ƙoƙari kamar yadda kowa yake yi. Saboda aikin ne ya zo da haka, dole ne ana fama da guje-guje saboda labari ne cikin labari. Dole ne mun tsinci kanmu a location muke shi ma a cikin aikin muka tsinci kanmu da matsala, akwai aljanun da suka zo su, dole sai mun yi gudu. Sannan kuma aikin a cikin jeji muke, shi yasa dole a cikin jejin muke ta guje-guje. Ba ni da miji a cikin labarin, sai dai ina da iyaye, ina da ƙanne waɗanda nake taimakawa, saboda a cikin fim ɗin da muke fim ne, kamar yadda na ce fim ne cikin fim, ni dai jaruma ce a cikin fim ɗin da ake yi. So ina da iyaye da yan uwa da aikin da nake fita nake yi da shi nake samun abin da nake taimaka musu. To gaskiya a ƙarshe dai na taimaka wa iyayena, sannan daga baya matsalolin da muka samu a cikin aikin, a guje-gujen da muke yi har nake mutuwa daga baya. To abin da zan iya cewa dai a nan, gaskiya wannan fim ne, labari ne gaskiya mai kyau matuƙa wanda kowane ɗan kallo zai so ya kalle shi. Saboda haka ina kira ga 'yan kallo, gaskiya a yi ƙoƙari a kalli Wani Ƙarni a lokacin da zai fito, saboda fim ne da aka yi da za ake mishi aiki mai kyau, sannan labari ne mai kyau gaske.